Hello, assalamu alaikum. So a wannan video insha Allah zan maka explain abin da ake nufi da order blocks. So abin da nake so kuma ka sani, ba wai kawai zan nuna maka misali na ce maka ai ga order blocks, ga abin da za ka yi da order blocks, identifying nasu ba, no. Ina so misali na ma fara gaya ma me order block ɗin. Idan na gaya ma misali me order block ɗin, kuma sai mu yi duba akan shin me amfanin order block, misali me yasa zaka buƙaci order block. A duk videos ɗin da nake yi, na fi so ya zama na cewa concept ɗin nan idan na nuna maka, zan gaya ma meye shi, meye amfanin shi, kuma a gurinka abin da zai sa kenan ka buƙace shi. So na fi so ya zamana cewa kowanne market kake trading, wa'annan abubuwan da nake nuna maka, idan ka tsaya ka fahimci abu, so za ka iya applying nashi a wannan market ɗin da kake trading. So da wannan nake cewa kuma idan wannan wani topic ne da kake da interest akai, ka yi liking wannan video, then mu fara video mu kuma kamar haka.
Yawwa guys, so abin da ke faruwa, abu na farko da za mu fara ɗauka shine ɓangaren meye wannan order block ɗin. Order block, idan ka ji an ce order block ana nufin OB. Idan ka ji an ce OB ana nufin order block kuma. So order blocks are footprints left by the market when an impulsive move occurs. So wannan misali order block ɗin kamar misali tako ne da price yake bari a lokacin da aka samu wani misali moving sosai, kamar misali mai ƙarfi, ya zama na cewa price ɗin ya tafi sosai. So candle na baya shi ake identifying misali as wannan order block ɗin. Candle ɗin da yake idan misali sama price ya je a lokacin ya yi trading high kenan, so zai zama na cewa candle, last candle, bearish candle shine wannan zaman order block ɗin. Idan kuma misali, for instance, price ya yi trading misali ƙasa ne sosai, so last candle wanda yake bullish candle shine zaman wannan order block ɗin. Shine abin da nake so ku fahimta a nan. Shine misali ɓangaren meye wannan order block ɗin. So ka san cewa order block misali kamar misali tako ne da price yake bari a lokacin da aka samu movement sosai na farashi a kasuwa. So zai zama da cewa misali kuma last, idan a sama misali market ta yi trading high, so misali a lokacin zai zama da cewa last bearish candle shine wannan order block ɗin. Idan kuma normally price ɗin a ƙasa yayi trading, so last bullish candle shine zaman order block ɗin. Wannan shine nake so ku sani. So moving on to next, what is its benefit to us? Normally misali yana da kyau mu san to su wannan order blocks ɗin me ya amfanin su misali gurin mu. So normally amfanin order block, kamar yadda aka ce misali in ka fahimci abin da ake nufi da order block, kamar tako ne da price yake bari misali a lokacin da yake trade, ake trading misali either high ko kuma low. So benefit ɗin wannan misali order block ɗin, zan baku example a wannan ɓangaren. Zan baku example na wannan misali order block ɗin. So let's assume wannan price ne misali yake moving hakan. So sai muka samu wani abu haka misali. So a nan gefen abin da nake so ku yi identifying shine, assuming cewa muna a uptrend, muna trading kaman high ne kenan ko? So zai zama da cewa a wannan time ɗin candle ɗin da muke da shi misali, kafin mu yi identifying order block akwai rules ɗin da za mu yi following. So amma kuma kafin mu je a wannan rules ɗin, basic rules ne zan fara baku, wanda misali ko wanda yake matakin farko su ne rules ɗin da zai yi focusing a kai. So mu fara yanzu sanin meye benefit na order block ɗin. So benefit na order block a nan shine, idan misali normally misali aka samu order block, na gaya muku cewa idan misali price ya yi trading high sosai kamar irin yanzu haka misali da price ya je higher ko, so a nan gefen abin da nake so ku lura shine a nan last bullish bearish candle da muke da shi kenan misali wannan na baya shine zaman misali order block ɗinmu. So za ka ɗauka kenan kamar misali daga nan zuwa kamar daga wannan low ɗin misali zuwa wannan gefen, sai ka ce ai shine zaman, what is it called, order block ɗinka. So misali amfanin shi gurinmu shine mun san yanzu misali mun yi identifying wannan order block ɗin, but the main amfanin shi ɓangaren mu misali shine muna da high probability, baka da tabbaci, but with high probability cewa At some point in time price zai yi trading back into wannan order block ɗin. So abin da kake expecting shine misali a duk lokacin da price zai zama da cewa yana baka kamar irin wannan abun at this point haka. So abin da kake expecting cewa shine at some point in time za a samu cewa wannan price ɗin misali ya dawo ya yi trading into order block ɗinka. It can be haka, it can be hakan. So zai dai zama da cewa definitely kafin misali a samu price ya koma misali trading higher, so definitely price zai dawo a cikin wannan order block ɗinka with high probability nake magana. So in kun lura a nan misali abin da muke da shi a nan gefen shine misali muna trading, misali ga low ɗinmu, ga high, ga lower high, ga higher high ɗinmu, aka samu lower high, aka samu higher low a nan gefen, nan ma aka samu lower high again. So a nan ɓangaren in kun lura an samu wani movement sosai wanda price sai da ya yi breaking wannan na bayan, misali previous high ɗin da muke da shi. So wannan ya bamu cewa kenan an samu movement mai ƙarfi a cikin market wannan time ɗin, tunda sai ya zama da cewa an yi breaking structure a nan gefen. So last bearish candle da muke da shi shine zaman order block ɗinmu. But to simplify things, na gaya muku akwai rules ɗin da za ka yi following. So bari mu ɗauki wannan rules ɗin misali mu yi amfani da su. Basic rules. Akwai advanced rules wanda misali idan ka gama understanding order block yana da kyau ka yi understanding wa'yancan rules ɗin, saboda za su taimaka sosai gurin misali ka dinga selecting high probability order blocks with like zan ce kusan 70 to 80% chance na cewa wannan order blocks ɗin naka they are valid. But yanzu ka fara sanin yadda za ka yi identifying order blocks ɗin da kuma rules ɗin da za ka sani basic level takwanna kafin zuwa gaba mu je kuma abun misali advanced ones ɗin da nake magana. So a matakin farko, basic rules ɗin da za ka yi amfani da su, wannan theory ne na order blocks ɗin. Za a kai in real chart zuwa gaba da zan nuna muku duk a real chart ɗin yadda za ka yi identifying wannan order blocks ɗin da komai. But yanzu ina nuna muku theory ne in order mu samu good understanding kafin mu je a cikin chart kenan ko. So normally wannan su ne basic rules ɗin da nake magana. Na farko misali in kun lura a wannan abun da ya faru nan gefen, misali ga order block ɗinmu kenan a nan matakin, saboda ga gurin da misali price ya zo low ɗin nan, daga nan kuma sai muka samu wani impulsive move to the high side kenan. An samu misali price ya yi moving sosai a sama wannan time ɗin, muna a zuwa bullish ne kenan a wannan time ɗin. So last bearish candle da yake nan gefen zai zama na cewa shine zaman order block ɗinmu. Idan kuka lura, wannan shine zaman order block ɗin kenan. So abinda rules ɗin nan misali basic ones da za ka yi amfani da su ke nufi shine na farko, there must be a break of structure. Kamar ya zamana cewa kafin ma ka yi identifying cewa kana da order block ko wani abu da za ka nemi order block ɗin, ka san an samu break of structure. Kamar yanzu a wannan matakin misali idan ka ɗauka daga nan gefen na wannan candle zuwa abin da ya kawo nan gefen na wannan candle ɗin, assuming candles ne wa'annan ba. So in ka lura an samu wannan what we call, what is it, break of structure a nan gefen. Gashi normally an samu wannan break of structure ɗin. So ga abin da nake identifying a nan gefen, mun samu break of structure ɗinmu daga nan gefen misali haka. Gashi price misali ya yi breaking wannan, ya yi trading high ko. So that is break of structure ɗin da muka samu a nan gefen. So abin da nake so ku yi identify shine there must be a break of structure. A lokacin farko sai ka fara samun break of structure kafin ma ka ce za ka yi identifying order block ɗinka. Abu na biyu, there must be high volume at the order block. High volume ɗin nan shi abin da yake nufi ya zamana cewa kamar an samu imbalance a gurin. Ya zamana cewa kenan kaga price misali ya tafi so aggressive da ƙarfi, misali ya baka irin wasu candles da suke nuna maka cewa a wannan time ɗin price yana moving sosai to direction ɗin da kake dama dubin misali za ka nemi order block nashi ko. So at this time muna magana akan bullish ne kenan. So ka sani cewa ya zamana cewa akwai high volume, akwai alamun misali tafiya sosai to the high side a wannan time ɗin. So that's when za ka yi identifying valid order blocks ɗinka. Then abu na uku da kake buƙata shine the order block should not be mitigated. Abin da ake nufi da wannan mitigated ɗin, kamar ya zamana cewa price ya dawo A cikin wannan misali ya yi trading zuwa order block ɗin, so baka buƙatan shi. Idan ya zamana ya yi wannan, so shine mitigated ɗin. Shi ake nufi da wannan mitigated. So normally a nan gefen abin da za ka yi amfani da shi, the order block should not be mitigated. So kenan kana nufin idan za ka nemi order block ɗinka, kana buƙatar wanda price bai dawo a cikin wannan order block ɗin ba a wannan time ɗin kenan, idan kun fahimta. Saboda dama amfanin order block, na gaya muku, gurinmu shine idan aka samu order block, with high probability muna dubin cewa price zai dawo a cikin wannan misali gefen ku. So kun ga kana buƙatar wanda price bai dawo a ciki ba, saboda kana expecting dama at some point in time idan price ya gama zuwa sama, zai dawo with high probability ya trading cikin wannan order block naka, depending on confluence inda ka yi amfani da su gurin identifying order block ɗinka. So normally wa'annan misali su ne basic rules da idan ka kula da su, like ina cewa za su taimaka sosai gurin kai identifying misali order blocks ɗinka. Ga na ɗaya, ga na biyu, so ga na uku a nan gefen. So wa'annan rules ne da za su taimaka sosai in order ka ga kana selecting high probability order blocks da za su iya zama valid a gurinka. So let's apply abin da muka samu nan. Na farko, there must be a break of structure. Ai na zana muku wani example misali a can saman ko? So bari mu koma akan wannan example ɗin. Aka ce there must be a break of structure ba? Okay, let's go. A saman sai na ga. Abu na farko da muke buƙata, ai ga gurin da na ce muna da order block ɗin. There must be a break of structure. Idan muka lura a nan misali muna da wannan high ɗin. Price ya zo ya bamu misali lower high, ya bamu higher low a nan kuma again ko? Nan ya bamu lower high, ya je higher high. Me yasa ya je higher high? Saboda misali nan gefen normally an samu break of structure a nan. Idan ka lura misali za ka ce kenan from this side, in ka ɗauki trend line ɗinka daga nan misali zuwa nan, normally we have a break of structure. What does this mean? So ka yi identifying misali break of structure ɗin da kake buƙata ba? Fine. Abu na gaba misali da muke buƙata shine ya zamana cewa there must be a high volume at the order block. Kamar ya zamana cewa price yana trading sosai misali a cikin misali order block ɗinka a wannan time ɗin. Price ya yi trading to outside of order block ɗinka. Kamar misali ka yi identifying misali, let's say kana da break of structure ɗinka nan gefen kamar yadda na ce ko? So zai iya zuwa break of structure ɗin naka depending on yadda market take moving a wannan time ɗin. Zai iya zuwa guraren nan, guraren nan, ko kuma a'a, let's say nan shine break of structure ɗin da ka samu a wannan time ɗin. So wannan break of structure ɗin da ka samu, let's identify this as our main break of structure ɗin da za mu yi amfani da shi. Let's delete wannan. Then a nan gefen idan kun lura, menene muna buƙatar? Break of structure number one rule ɗinmu ya zo ko? Abu na biyu na gaba da muke buƙata a nan shine muna buƙatar mu ga price ya yi trading sosai, irin so aggressive, ma'ana cewa yana tafiya a direction inda muke buƙata sosai da ƙarfi, kamar akwai imbalance kenan misali, shi ake nufi. So wannan imbalance ɗin zai kasance kamar misali, like for instance, a tsakanin candles ne. Kamar a ce yanzu misali muna da first candle misali, wannan a ce candle na farko ne, then a ce muna da wannan zaman shine misali candle ɗinmu na biyu for instance. Okay, let me take this again. Ina so na baku wannan misali aggressive da ake nufin ana so a ga irin price yana trading. Let's say wannan shine zaman candle ɗinmu na biyu da muke da shi. So let's clone this. So daga nan gefen misali haka. So wannan last candle ɗin na uku, let's assume cewa tafiyan da ya yi ya je haka misali a sama. So idan ka duba a nan, abinda hakan like yake nuna maka shine, let's assume cewa a nan gefen daga nan ɓangaren, let me take it from this side zuwa this side misali, ina so na muku identifying imbalance ɗin da muke misali buƙata a farko. Kamar yadda na ce, ana buƙatar misali ya zamana cewa akwai imbalance a tsakani. So in ka lura, price misali bai haɗu ba a nan gefen Daga wannan matakin zuwa wannan matakin price ɗin bai haɗu ba ko? So wannan shine like imbalance ɗin da muke nufi cewa kana buƙatan ya zamana akwai imbalance. So kuma kana buƙatan price ɗin ya yi trading so aggressive, ya zamana cewa price ɗin ya yi trading sosai, misali ka ga alamun cewa yana tafiya a direction ɗin da kake buƙata ko? So abin da hakan ke nufi shine wannan misali moving ɗin da muka gani a sama ya je haka. So wannan ya nuna maka cewa price ɗin yana tafiya sosai at this time around. So abin da hakan ke nufi shine misali ka samu misali wannan rule number two ɗin ka yi meeting ɗin shi, there must be high volume at the order block misali. So ya zamana cewa misali akwai misali movement da ka samu sosai a wannan time ɗin. Wannan zai ma identifying cewa kenan a wannan time ɗin daidai wannan gurin akwai a lot of orders da suke relying a wannan gurin. Akwai a lot of volume, akwai orders sosai a wannan gurin wanda shine yayi causing movement inda aka samu sosai har aka je misali sama, like for instance yayi causing break of structure ɗin nan misali kenan. So hakan na nufin cewa misali ka yi meeting rule number two ɗinka. Rule number three kuma da zaka yi focusing a kai shine kana buƙatan cewa ya zamana cewa the order block should not be mitigated. Ya zamana cewa kenan order block ɗinka price bai dawo a ciki ba. Abin da hakan ke nufi shine normally yanzu kamar wannan da na zana a nan gefen, kun ga a nan da na ce price ɗin nan ya je a sama haka ya bamu wannan break of structure ɗin. Ai nan ne misali ƙarshen inda na tsayar da price in kun lura wannan arrow ɗin da ya nuna sama ko misali. So in kun lura ba inda price ya ƙara dawowa sai da misali na saka wannan zaman like triangle box ɗin ko, na ce muna expecting cewa with high probability price zai dawo a cikin wannan gefen ko. So kuma actually idan aka je za ka ga cewa abin da zai playing out a wannan market ɗin, za a je ko me market za ta yi mafi yawa yanayin misali candles ɗin da za ta fara misali higher high, higher low da sauransu, misali za a samu at the end of the day price ya dawo cikin wannan misali range na order block ɗinka. Daga nan kuma sai ya yi trading to the upside matuƙar dai ka yi identifying valid order block, mafi yawa shine abin da zai faru. Fine. So yanzu da muka san duka rules ɗin da muke buƙata, na farko muna buƙatan cewa a samu break of structure. Na biyu muna buƙatan cewa ya zamana cewa akwai orders, akwai yawan volume sosai a gurin wanda misali hakan zai nuna mana cewa an samu movement sosai, kamar an samu imbalance a gefen. Then abu na uku ya zamana cewa price bai dawo ya yi trading a cikin gefen mu ba kafin mu yi identifying order block ɗinmu. Sabida normally idan ya zamana cewa kafin ka yi identifying order block ɗinka wannan moving ɗin da ya faru a nan gefen price da ya dawo cikin nan ko, so unfortunately wannan order block ɗin is no more valid idan price ya dawo kafin ka yi amfani da order block ɗin. But za ka iya using order block ɗin kafin price ya dawo, shine abin da kake buƙata. Ya zama da cewa the order block is not mitigated kenan. So wannan shine abin da nake nufi. The next thing da za mu yi duba a kai shine like let's go to chart.
Yawwa, good. Kamar yadda muke misali explaining komai da komai akan wannan misali order block da ya kamata a ce kun sani. So da wannan nake cewa kuma idan kana da wani tambaya ko kuma wani abun, ka yi dropping comment a wannan video. Idan kuma ka kawo har zuwa wannan lokacin kana kallon wannan video, ina so kawai ka mun comment da 100% a wannan video, so zan ga insha Allah comment naka. So mu ci gaba da lectures ɗinmu kuma kamar haka.
Okay guys, coming to the chart example, misali abin da zan baku a nan ɓangaren shine misali let's take this price action da yake nan gefen. For instance, ina so mu yi focusing daga nan gefen misali like this leg haka. Misali mu ɗauke shi wannan leg ɗin. So abin da nake so ku yi identifying a nan shine normally muna trading a consolidation for some time haka misali, saboda in kun ga last high ɗin da muka baro, price ya zo misali ya bamu wannan low ɗin ya ci gaba da consolidating kafin muka samu ya ƙara zuwa to the downside, giving us a confluence that price may go even lower. So abin da ya faru a nan gefen misali, in order for us to use an, what is it called, to use an order block, we need to have like break of structure misali kenan ko. So break of structure ɗin da muke nema mu samu shine, for instance yanzu nan gefen in ka ɗauka last low ɗin da muke da shi misali shine Wannan shine wannan candle ɗin. So last low ɗin wannan candle ɗin, in ka ɗauka ka ce daga last low ɗin shi from here zuwa nan misali, shine misali last low ɗin da muke da shi. So actually nan kuma still is break of structure, saboda mun yi closing with body na candle ɗin, but ba lallai ne mutum ya iya ganin shi sosai ba, but in kai viewing, mun yi closing da body na candle ɗin. So abin da ke bamu hakan, misali mun samu break of structure. So zaka ce normally abin da kake so ka ɗauka shine trade ɗinka daga last, misali, what is it called, last bullish candle da yake a nan gefen da aka samu wannan break of structure. So normally nan da aka samu wannan break of structure ɗin, so in ka ce za ka duba last bullish candle da yake a nan gefen, what does it give you? Misali ya barka da wannan candle ɗin kenan misali na nan ko. So in ka ce za ka ɗau trade ɗinka daga nan gefen, misali assuming za mu yi using like 10 pips stop loss in mun samu triggering a trade ɗin nan, shine misali za mu ce haka. So normally wannan ba da jimawa ba ma za ka samu triggering a trade ɗin. So let's say za ka yi kamar irin misali 1 to 4 ne ko kuma 1 to 3, depending on risk to reward inda kake following. Kai ka san system ɗinka, abin da kake amfani da shi, kake using da shi ba. So ka ce misali this is the point da kake dubin kai entering a trade ɗin nan, kai setting parameters ɗinka misali at this point. Na ce za mu saka 10 pips stop loss. 10 pips stop loss na nufin mu samu 100 a nan gefen, misali a yadda na set perimeter ɗina, mu samu 100 a wannan gefen. So za mu zo misali like for instance hakan. So gashi muna a 106, 103, 101. So hakan kun ga ban mu je 100 ba ma, muna 99 ba, fine. So for instance a nan gefen, let's assume cewa kana neman wani 1 to 3 ne for instance. Kai ka san system ɗinka, na ce abin da kake nema ko kuma abin da kake bi, 1 to 3 ne, 1 to 4 ne, kai ka san abin da kake nema. So idan kana neman for instance 1 to 3 ɗinka, ka aza wannan trade ɗin a haka, kai placing trade ɗin a haka. So from here misali zai zama da cewa kana da misali 1 to 3 ɗinka. Assuming kuma cewa 2 TP kake da, kaman TP guda biyu ne kake misali nema a nan gefen, so zai zama da cewa misali kana da TP 1 3 RR kenan. So next TP ɗinka ka ce 4 RR kake nema ya je for instance. Gashi still a 4 RR ka yi managing squaring profit ɗinka, ka yi managing ending up in profit a wannan trade ɗin misali. Using only order block ne nake magana wannan like trade ɗin. So in ka ja perimeter ɗin, zai nuna maka ka yi closing in profit. Gashi using only order block, me yake da suna, trade na order block kawai. So it can even be possible even 1 to 5 kai ƙoƙarin zuwa, zai iya zuwa. Like for instance nan shine 1 to 3 ɗin, ko a 1 to 5 kai ƙoƙarin zuwa a wannan trade ɗin, za ka iya samun abin da za ka samu a gefen nan. Gashi still 1 to 5 ya baka 5 risk to reward. So still ko 1 to 5 kai managing cewa kake nema, za ka samu a wannan trade ɗin, depending on kawai abin da kake following. Ya danganta abin da kake so ka misali achieving a trade ɗin nan. Kai ka san system ɗinka, kai ka san abin da kake trading, abin da kake nema. So wannan shine dai normally abin da zaka sani misali akan order block ɗin nan at basic level. Kamar yadda na ce, za ka iya misali ka ƙara dawowa bayan bidiyon nan idan baka fahimci wani abun ba, ka ƙara kallon yadda na yi magana da sauransu, ka fahimci lesson ɗin. Na tabbatar mafi yawan ku za ku fahimta insha Allah. So wannan shine dama abin da nake nufi akan order block. So akwai kuma normally rules ɗin da ya kamata kai understanding na gaba wanda zan yi video a kansu insha Allah. But for now wannan shine abin da nake so ka sani at basic level.
Wow, congratulations. Ina taya ka murna da ka kawo ƙarshen wannan bidiyo, saboda mafi yawan mutane a wannan lokacin da muke suna so misali su yi abu, but ba za su iya tsayawa su ajiye hankalinsu ko kuma su yi focusing akan yadda ya kamata ba. Wannan ya tabbatar min da cewa kana ɗaya daga cikin mutanen da insha Allah za su yi succeeding a nan online space ɗin. Saboda online dama abin da yake buƙata, musamman generally a financial market, ka tsaya ka yi focusing akan abu ko menene ka ce za ka yi in order ka samu ka yi achieving abin da kake so. So da wannan nake cewa kuma Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Idan misali kana da interest da joining ɓangaren abin da ya shafi mentorship nawa, so I have available classes, za ka iya dubawa misali a description na wannan video. Normally ba wai abu ne wanda zan ce strategies zan koya maka ba, no. Strategy, kowa zai iya koyan strategy a YouTube, akwai a lot of strategies da za ka iya koya. No, zan building naka ne misali from scratch to wani mataki da duk wanda misali ya ga like kind of trading career naka zai tabbatar da like idan kai attending mentorship program nawa, so ka canja daga yadda ya san ka ko kuma you are on another level. Na fi so ya zama na cewa misali kai da kanka misali abubuwan nan duka da kake ƙoƙarin yi, za ka iya zama da wani ka mishi explaining komai, misali cewa ga yadda abu yake, ga yadda zai amfani da abu kaza, ga amfanin abu kaza. Wannan shine abin da nake ƙudiri a koda yaushe idan ina misali teaching a wannan ɓangaren. So za ka iya duba description kaga a wannan video insha Allah, musamman idan a YouTube kake kalla, duka available classes inda nake da su. So za ka iya samun ka duba ka gani idan registration yana buɗe a lokacin da kake kallon wannan video kenan. So da wannan nake cewa kuma zan gan ku a video na gaba. Yes, AB Tech.